Da fari zan sanya Rabbi Ubangiji Allah makagina. Ilahi ba ni dubu na basira na wake DJ Jume gwanina. Domin darajar manzan ka ya fi kowa yawan suna. Muhammad Ahmad ne mai tagwaye gurin sura. Domin sa Allah a taimake ni in yi waƙar bakarya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana DJ Jume kamar da yadda aka saba. To, yau darasinmu zai yi muku nuni ne duba ga zuwa yanda za ka hana a sa ka a cikin group ɗin WhatsApp chat. Ma'ana, idan kana yin WhatsApp, kana buɗe datan ka wani lokaci sai ka ga kawai wani sabon group, kai baka san daga inda aka saka ba. Kuma idan ka duba sai ka ga shi mutumin da baka da lamban shi, shine fa ya sa ka a cikin group ɗin. Bayan haka kuma ko yana kana da lambansa ɗin, bai nemi shawaranka ba, kawai sai ya je ya sa ka a cikin wannan group na WhatsApp. To ta yaya za a yi kai ka hana kanka mutane su sa ka a cikin group? Sai ka yi ra'ayi kuma sai ka ga daman yanda kowa da kowa zai saka a cikin group, ko kuma kai ka zaɓi waɗanda za su saka a group ɗin da kanka, ko kuma ka ba su zaɓi, ko kuma kama hana ga baki ɗaya. To don haka muka ce za mu nuna maku wannan bidiyo, amma muna roƙon ku arziki dan Allah dan Annabi ku riƙa taimakawa kuna yi mana subscribing ɗin wannan channel ɗin, domin shine ƙarfin da yake sa muke ƙara kawo sababbin waɗansu bidiyoyi waɗanda za ku dinga jin daɗin su a cikin wannan channel namu. Kuma kar ku manta ku riƙa yin liking, kuna yin sharing. Bayan haka kuma za mu riƙa ajiye muku sunanmu na Instagram wanda za ku riƙa bibiyan mu cikin shafinmu na Instagram, kuna tambayoyi muna ba ku amsa, inda muka yi kuskure ku gaya mana, inda kuma muka yi daidai ku ƙara jinjina mana. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo ɗin, dan Allah muna dai ƙara roƙon ku arziki, wannan bidiyo da muke muku ku duba ku dinga taimakawa kuna mana subscribing, domin shine riban mu, saboda babu wani abin da za mu ci ribansa a cikin wannan bidiyo da muke nuna muku kamar wannan subscribing ɗin. Sannan kuma ku riƙa danna alaman ƙaraurawa, zai riƙa zuwa muku kai tsaye idan mun zubo sabon bidiyo a wannan channel namu. Kar ku manta kuma sunan channel ɗin DJ Jume TV. Muna roƙon ku arziki ku riƙa yi mana subscribing dan Allah dan Annabi. Yanzu za mu shiga cikin bidiyo ɗin ka'in da na'in, sai ku biyo mu. To yanzu gashi mun shiga kan wayanmu, sai mu je menu haka. Idan muka je menu sai mu zo mu nemi WhatsApp account ɗinmu. Da yake mu WhatsApp account ɗinmu guda biyu ne, da WhatsApp Business da kuma ainihin WhatsApp General ɗin. Ga WhatsApp Business a nan, ga kuma General WhatsApp. To yanzu bari mu shiga WhatsApp Business saboda mu nuna muku shi yanda za ku fahimta da kyau. To yanzu gashi mun shiga WhatsApp Business ɗinmu. Idan ya kawo ku nan wajen nan, kowa ya san inda duk wanda ya turo saƙo ko message ko group ko wanda kake da shi a contact nan zai dira. Idan ya dira kai ma sai ka buɗe ka karanta. To duk babu ruwanku da shi, sai ku zo nan sama mai farin ɗigon nan guda uku, sai ku taɓa shi haka. In kuka taɓa shi haka zai kawo muku waɗannan rubututtuka, sai ku zo rubutun ƙarshe nan inda aka rubuta setting, sai ku taɓa shi haka. Idan kuka taɓa shi haka zai kawo ku nan wajen, shi ma ga rubutu nan bila adadin. To duk babu ruwanku da waɗannan rubututtuka, ina ya kamata ku zo? Sai ku zo account ɗin nan gashi nan, sai ku taɓa shi haka. Idan kuka shige shi, shi ma zai kawo ku nan. Nan a rubuta privacy, security, two step verification, change number, request account info, delete my account. To ina kamata ku zo? Sai ku zo saman nan na farko inda aka rubuta privacy, sai ku shige shi haka. Idan kuka shige shi haka, shi ma zai kawo ku nan wuraren, ga rubutu nan bila adadin. To duk babu ruwanku da ko'ina, sai ku zo inda aka rubuta group ɗin nan gashi nan groups, ƙasa kuma aka rubuta everyone, sai ku taɓa shi. Kuna taɓa shi zai buɗe nan wurin. To menene ake nufi da wannan? Na farko dai gashi an yi ticking ɗin shi da wannan circle ɗin, an ce everyone. Nan kuma ba a yi ticking circle ɗin shi da komai ba, aka ce my contact. Nan ma ba a yi ticking circle ɗin shi da komai ba, aka ce my contact except. To abinda waɗannan abubuwan suke nufi shine, kun ga na farkon nan ni na zaɓi Kowa da kowa ya ga dama ya sa ni a group kenan. Nan kuma idan na taɓa shi haka, to ina nufin my contact, ma'ana waɗanda nike da lamban wayansu, su ma suna da lamban wayana, to su ne za su iya sa ni a group saboda mun san juna. Ba za su sa ni a group ɗin ko 'yan fashi ko 'yan damfara ko kuma mayaudara ko kuma waɗanda za ga suna turo hotunan batsa da shirme da shiririta da sunansu. Shi ne yake nufin my contacts, wanda ka sani suka san ka kuma waɗanda ka ajiye lambansu. Duk wanda ma ya saka a group, to ka san ko wane ne. To shi ne meaning ɗin wannan my contact ɗin. Nan sama kuma shine everyone, kowa da kowa. To kaga kowa da kowa nan za a iya samun akasi. Nan kuma ƙasan nan shi ma wanda na ticking ɗin nan, a bari in dawo baya ku gani da kyau. Shi ma wannan wanda na yi ticking ɗin shi ɗin nan ya wuce, so ya kamata ku fahimta, shi yasa na dawo baya. Shi kuma aka ce my contact except, wato lambobin da suke kan wayana amma ni zan ba kaina zaɓi. Shine nufin except. Ni zan ba kaina zaɓi in nemi waɗanda za su sa ni da kaina. Kamar misali kana da abokai, kamar a ce Umar, akwai Faruk, akwai Abubakar, akwai Ishaq, akwai Iliyasu. To duk idan ka yarda da su, to idan ya buɗe maka, misali kamar yanda ya buɗe min haka, ya shigo contact ɗina kenan. Kaman ga waɗansu abokanai na nan, kaman a ce na yarda da wannan, sunan shi General A Zifa, na yarda da wannan, sunan shi Abdul JD, na yarda da wannan, sunan shi Abdul M Nas, na yarda da wannan, sunan shi duka dai gashi nan. To idan na yarda da su, me ya kamata in sai in zo sai in taɓa haka, ya nuna good. In taɓa nan, shi ma ya nuna good. In zo in taɓa nan, shi ma ya nuna good. To waɗannan waɗanda na zaɓa mutum ukun nan su ne idan suka ga dama za su iya sa ni a group kuma in ci gaba da harkokina da su, na san ko su waye. Idan ko ba su ba ne, sai in yi ciccire wannan jan good ɗin, sai in zaɓi wanda nake so. Yanzu mu dawo baya in ƙara fahimtar da ku da kyau. Shine wannan na ƙarshen yake nufin my contact except, wato lambobin da nake da su a waya sai dai waɗanda na zaɓa da kaina, shine na nuna muku yanzu. Wannan kuma yana nufin my contact, dukkan lambobin da ka mallaka a wayanka wanda ka san su suka san ka, su ma sun mallaki lambobin wayanka, wanda kuma ka san ba za su yi maka mugunta ko su saka a group chat ɗin waɗansu 'yan damfara ko waɗansu mugaye ko waɗansu da sauransu ba. To shine nufin wannan my contact, kowa ka ba shi izinin ya saka a group. Shi kuma wannan everyone ɗin nan yana nufin da waɗanda kake da lambansu, da waɗanda ma baka da lambansu, da waɗanda baka san su ba, da waɗanda ka san su, in dai suna da lambanka za su iya saka a group. To wanne ne ya kamata a ce kun zaɓa wanda muke muku darasi a kai? To kun ga na tsakiyar nan wanda aka ce my contact, to shi ne ya kamata a ce kun yi ticking ɗin shi haka, kun zaɓe shi, wanda duk wanda ya sa ku a group to kun san wane ne shi. Idan ma ya sa ku a group ɗin mugaye ko na mugunta ko na 'yan fashi ko na 'yan wane ne, to kai mai contact ɗin, lambobin wayanka da waɗanda suke kan waya da waɗanda suke kan SIM card, ka san ko wane ne ya sa ka. In ka ga dama sai ka yi mai magana, me yasa ka sa ni a cikin wannan group ɗin, dalili kaza kaza da sauransu, sai ka fice, ka dai san wane ne. Amma wannan na saman everyone ɗin nan, to ka gani kai ka ba da izini kowa ya saka a group kenan. Sannan kuma wannan my contact ɗin except, to kai ne da kanka suka baka zaɓi. Abin da suke nufi da wannan kalmomi kala uku nan, da everyone da my contact da my contact except, shine baka isa ba dai dole sai ka yi group chat in dai kana amfani da WhatsApp. To kaga sai ka tsaya a nan wurin waɗanda ka sani suka san ka, ko kuma idan ka ga dama ka ba kanka zaɓi, sai ka zo sai ka danna nan wurin, ka ba kanka zaɓi, ka ce wane da wane su za su iya sani a group, sauran kuma to su sha zaman su su huta. To ka ji abin da suke nufi kenan. Idan ka gama misali, sai ka zo sai ka danna done, gashi nan a nan, sai ka danna shi haka.
Idan ka danna shi, to kaga yanzu gashi nan a inda aka rubuta groups ɗin nan, kaga da yana everyone ne, to amma yanzu na dawo da shi my contact. Yanzu kaga waɗanda na sani ne su ne suka isa su sa ni a group, ba kowa da kowa ko kuma na farkon nan da na ce everyone ba. To yanzu na dawo da shi ainihin waɗanda suka san ni na san su, su ne za su iya sa ni a group chat. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da na nuna maku. Na gode. To masha Allahu, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muke nuna maku a cikin wannan channel mai suna DJ Juma TV. Idan dai kuna bibiyan mu a cikin wannan channel mai suna DJ Juma TV, za ku dinga samun abubuwa wanda za ku dinga more rayuwarku, ma'ana abubuwa wanda ya shafi harkar intanet ko in ce yanar gizo ko kuma kafan sada zumunta na social media da kuma social network. Sai dai kar ku manta, dan Allah muna roƙon ku arziki, ku rinka danna mana subscribing a wannan channel, kuma kuna danna mana ƙararrawar sanarwa, sakamakon idan mun shirya zubo sababbin bidiyo ya riƙa zuwa muku kai tsaye, ba sai kun sha wahalar wato searching ba. Kar dai ku manta, dan Allah dan Annabi muna roƙon ku arziki. Sunan channel ɗin nan namu DJ Juma TV shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa, wannan subscribing ɗin da kuke danna mana. Nagode.
Ladies and gentlemen, I present to you Croc City finest, baddest international DJ.
Superstar DJ Jume on the mix.
DJ Jume.